Mazauna babban birnin tarayya Abuja sun bayyana yadda rayuwa ke kasancewa tun bayan da aka samu ƙarin farashin man fetur sakamakon janye tallafin man da gwamnati ta yi a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023. Wasu daga cikin waɗanda muka zanta da su sun bayyana halin kunci da ake fama da shi idan aka yi la'akari da yadda ake fantamawa a shekarun baya.
To, abubuwan duk dai da aka cire tallafin man nan shine kaga komai dai tsadar rayuwa ta abun nan, ko ini da zaka je ni yau ka sayi abu, gobe in ka je sai ka tadda kuma har an ƙara masa kuɗi. To shine duk abubuwan dai, kuma in kai magana sai a ce gashi saboda wannan tallafin man ne da aka cire. To shine ka ga ba da zaka yi sai ka saya haka. Ai maganar tashin dala din yanzu shi abu dai saboda abun da za a ci shine kawai ake abu nan, ba wai maganar wani cire dala ba. Duk da wani shi bai san ma dalan ba, dala dai ana ji kawai ana magana dala. Ni yanzu kaina ka gani ban taɓa riƙe dala ba. Sai dai kaga, to kaga nan an cire abun nan dala, ka gani ai ba zan ce ba wani abu nan ba. Ni dai abin da na sani kawai cire tallafin man nan shine dai ya kauce tsadar rayuwa kawai shine. To, fatan da nake gaskiya, shugabanni ya kamata su duba su sauƙaƙo a sauke wannan tallafin. An cire tallafin nan, to komai insha Allah zai daidaita, kuma a buɗe boda yanda komai zai iya riga shigowa na rayuwa. To in ba haka aka yi ba, gaskiya ko da yaushe muna ci abun nan kullum fa abun ƙara wahala zai riga ko sai a ciki.
To, rayuwa da mun cikin ta ba daɗi ba wahala. Gaskiya bayan alhamdulillah sai abin da muka gode Allah. Abinci ne shine lamba wani ya ba mutane wahala. Gwamnati muna son ta taimaka ta muna afuwa, ta rogo mana da abin da ta ba mu tallafin da za mu ji sauƙin raɗaɗin wannan na abinci. Dan shine jagora gaba, in dai abinci yayi sauƙi to komai zai yi sauƙi Allah ya yarda.
Abun da talaka ke ciki wahala yanzu ta da ba ta yi rabin ta yanzu ba. Don saboda me? Saboda yanzu in ka lura, kusan in ce kashi 100, kashi 90 na wahala na. An cire tallafin man fetur, an ce za a gyara Najeriya, Najeriya babu gyara. Talaka ne wanda a cikin Najeriya yanzu wallahi kuka yake cikin, yana cikin wala haula wala quwwata. Na ɗai, ƙauyuka babu hako. Na biyu, bariki in ka taho ka baro gidanku akan baƙar wahala ka dawo bariki, kuma barikin ba daɗi, gudun ruwan sa mutane ke ta yi. Wani irin abu ne wannan abu? Ba wasu kuɗi sai dai baƙar wahala. Ba wasu kuɗi sai dai baƙar wahala. Ina kuɗin suke? Ma'aikatan gwamnati ba kuɗi. To ga tsadar abinci ta shiga. Ga sannan Abuja ma kai talaka ba ka da dogon majority wani zaka ce a'a wai bari in tsaya in nemi abun zan ci gidana ko in nemi abin zan ci in tura ma wani wanda zai ce wani Allah ya albarka turo mana kaza. Babu. An daye in an gane ka zomo ya gaji kare ya gaji, da an gane kana nema ga Allah bida akai aka halaka ka dai a dai samu da ko talaka kai talaka a tota ma. Kuma in siyasa ta zo a ce a'a ai talaka shi ya san siyasa, bari a zaɓi talaka, talaka ya zaɓe da kanshi. To inda talaka na bari ya zaɓe, ai ka zabar talaka kawai ya zaɓe da ya in siyasa ba ta yiwuwa kawai a kyala mutane su ta abin da sun ga dama. Mu dai yanzu mafita yanzu da muke ganin cewa mu ci addu'a Allah ya kawo mafita, amma wallahi an kashe, an taro an kashe Najeriya gaba ɗaya, an mata rip.
Mafi yawancin talakawan da ke zama a birnin tarayya a iya cewa dole ce ta sa hakan biyo bayan matsalar tsaron da ta addabi yankunansu, wacce har yanzu mahukunta ke cewa suna ƙoƙarin shawo kan lamarin, yayin da a gefe guda har yanzu talakawa na ci gaba da kokawa akan tsadar rayuwa da suke fama da ita, inda suke fatan a dawo da tallafin man fetur ɗin da aka cire, yayin da ita kuma gwamnati ke cewa hakan ba za ta saɓu ba. Ƙarshen rahoton kenan.